A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. To amma ba yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum naku ne Nuruddin Adrakna a cikin wannan gida namu mai suna Adrakna TV. Kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa kala-kala kullum ta Allah. Yau ma a haɗin sabaya ɗin nan ne da ake ta faman faɗi ana taya ake haɗa ake haɗawa. To yau ma muka kawo muku sabon haɗi wanda ba mu taɓa haɗa shi ba gaskiya a cikin gidanmu. Shi ne yau ga shi muka tattaro muka ɗauko muka kawo muku. Akwai haɗin sabaya kala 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 kala. Insha Allahu duk lokacin da muka haɗa sabo wanda ba ku taɓa gani ba, da yarda Allah za mu shigo da shi. Da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah, kafin mu ci gaba, idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu, sai ku yi mana subscribe kuma ku latsa alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗora zai shigo muku kai tsaye, zai shigo muku kuma za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala. To na farko dai kamar yadda kuke gani, wannan ita ce sabuwar sabaya wadda muka haɗa, kuma yanzu haka ita ce muke amfani da ita ko da a wurinmu ma ita muke ba kowa. Insha Allahu yanzu ne za mu karanta muku irin abubuwan da ake haɗawa, measurement ɗinsu da kuma irin abubuwan duka gabaki ɗaya za ku gani a wannan kenan sabaya part 2 kenan. Akwai part 3, akwai part 4, akwai kala kala ne insha Allahu za mu dinga kawo muku. Daga ƙarshe kuma za mu zo mu nuna muku yadda ma ake yin zuma in Allah ya yarda, irin ta zuma wadda ake ta ƙiba wadda ba duk sai an dinga wannan dama daman ba insha Allahu. To na farko za a zo da shinkafa. Misali mu ɗauki shinkafa rabin tiya, rabin kwano kenan. Misali muyi awon rabin tiya tiya duka gabaki ɗaya mu gani. Idan muka ɗauki kamar shinkafa rabin tiya kamar yadda kuke gani, wannan da muka zo da ita bayan an riga an jiƙa ta ne ta riga ta kwana. Shinkafa rabin tiya an jiƙa ta ta kwana. Sai mu zo da fasakwari. Wannan fasakwari ne da kuke kallo. Fasakwari yana gyara jiki sosai kamar yadda kowa ya riga da ya sani. Wannan fasakwari ne. Sai a zo da ɗan madaidaicin fasakwari sai a zuba shi a cikin wannan shinkafa kamar yadda kuka gani. Daga nan gurin kuma sai mu ɗauko alkama. Ita ma kamar rabin tiya za mu samu. Ita ma fa za a jiƙa ta ne sai ta kwana. Bayan an jiƙa ta ta kwana, yauwa, sai mu kawo ta sai mu haɗa ta da shinkafanmu da kuma fasakwarinmu sai mu juya. Yauwa. Duka a cikin wannan awo ne muke yi awon rabin tiya tiya, rabin kwano kenan misali. Yauwa. Idan muka zuba shi akan haka, yauwa, sai mu tabbatar da mun motsa sun haɗa jikinsu gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani. Saboda in aka je wajen niƙa za ka ga wani gurin in har ba su motsu ba, wani gurin ya fi haske, wani gurin ya fi duhu, wani gurin da wani abu, wani gurin babu. Tunda mafi yawanci wataƙila a samu injin da niƙa ɗaya yake yi. To sai an zo an sake shan wahala idan har ba a yi haka ba, to sai an sake shan wahala har wa yau wajen juyawa. To daga nan gurin kuma sai mu nemi plantain ɗinmu, plantain. Sai mu nemi plantain ɗinmu busasshe kamar yadda kuke gani, amma shi babu iya bakin adadi, isasshe dai ake buƙata dai. Yauwa, tunda kun sani sarai plantain kenan almazul janna yana gyara jiki sosan gaske kuma yana da amfani a cikin jiki. Ma'ana ayaba wadda ake yin girki da ita wadda ake dafawa kamar yadda kuka gani, shi ma za mu motsa shi sosai yanda in an zo niƙawa ko ina zai wadata a cikin garin. Wannan shi ne. To bayan mun zuba plantain ɗinmu, shi ba mu sa adadi ba, sai mu kawo kamar waken suya mu shi ma kamar rabin tiya, shi ma sai mu zuba. Bayan mun riga mun gyara shi mun cire mai tsakuwan shi saboda yana da tsakuwa yana da ƙasa. Dole sai an gyara. Idan ba haka ba, ba a gyara ba za ka riƙa ji in an zo an dama a garin, za ka riƙa jin shi da tsakiya da tsakuwa afwan. Za ka riƙa jin shi da ƙasa ƙasa ba daɗin sha. To dole kowanne sai an ɓata lokaci an gyara shi. Yauwa, duka an cire mai ƙasassa ko tsakuwa duka da take tattare da shi in Allah ya yarda ko wata ƙura. Tunda kun ga amfani ne zai yi cikin jiki zai shiga, ma'ana cikin ciki zai shiga. To bayan mun zuba waken suyan mu kamar yadda kuke gani gashi mun motsa mun haɗe su gabaki ɗaya sun zama ɗaya. Yauwa, shi kenan sai mu kawo kuma citta. Citta tana gyara jiki sosai. Kun ga a wancan haɗin da muka yi ba mu saka citta ba. Busasshiyar citta ce, duk da dai raɓa ta ɗan taɓa ta kaɗan, shi ya sa ta ɗan yi duhu kamar yadda kuke gani. Yauwa, to ita ma sai a samu wadatacciya. Za ka ga in aka zo aka dama wurin sha ɗin akwai ƙamshi.
Za ka riƙa jin abin gashi nan da ɗan yaji yaji kuma tana da amfani sosai. Ita kanta tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya ƙiba ko kuma suke tada komaɗa da kuma gyara fata kamar yadda kowa ya riga ya sani. Daga nan gurin kuma sai mu nemi ayarmu mai kyau, mai ɓulu-ɓulu, mai manya kamar yadda kuke gani, wadda za ta mana gari. In an ga dama za a iya ɗan soya ta kaɗan ayar. In kuma haka nan ma aka ƙyale ta falillahi alhamdu. Ita ma sai mu zuba ta cikin wannan haɗi namu kamar yadda kuke gani gashi. Ita ma in aka tashi za a iya nemo kamar ko kwata. Yauwa, kamar kwata ma zai yi in sha Allahu. A cikin wannan haɗin za ku ga ba irin wancan haɗin ba ne ba, ya bambanta. Saboda wancan garin aya ne ma muka zuba. Amma wannan ita ce ayar da kanta da kanta. Yauwa. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai. Mun riga mun haɗa mun zuba wa'incan abubuwa. Ina fatan dai kuna lissafawa kuna rubutawa. Wannan kuma asuwakin mata ne, shine ake ce mai urƙusus. Shi ma za mu ɗan zuba ɗan wadatacce amma kar yayi yawa. Idan yayi yawa zai lalata abun. Saboda ɗanɗanon shi ba shi da daɗi sosai. Shi ya sa sai a ɗan zuba 'yan madaidaita. Yauwa. Kar a zuba shi ya zo ya rututu kuma ya lalata duka tsarin ma gabaki ɗaya. Za a iya zuba 'yan sandoji kamar guda shidda haka ko bakwai ko takwas. Wannan kuma gyaɗa ce da kuke gani. Ita ma bayan mun ɗan riga mun ɗan ba ta tsoro an mata half done mai bargo kenan. Kamar yadda kowa ya gani kuma muna faɗi a ciki cewa ita ce ake yin haɗa wannan sabaya da ita. To ita ma muka zuba ta sai mu motsa ta sosai. Kuma mafi yawanci masu niƙa ba su cika son wani niƙa irin wannan ba saboda me? Idan suka ga gyaɗa ɗin a cushe a guri guda suna jin tsoro, ba sa son niƙa gyaɗa saboda maiƙo take sai ta ƙi ta fitar da gari sosai. Ga gyaɗa ga kuma aya. Kun ga duka suna da danƙo gabaki ɗaya. To shi ya sa ba su cika son niƙa irin wannan abubuwan ba. Shi ya sa mu sai muke tanadin injin mu da kanmu wanda mu namu ne kuma injin aikin ne kawai. In sha Allahu daman dan shi aka tanada don niƙa irin waɗannan magunguna da sauransu. Daga nan gurin kuma sai a kawo riɗi. Shi ma inda so samu ne riɗin a samu kamar rabin tiya ko kuma in ce a samu kamar ɗan caɓe, ma'ana kwata. Riɗi sai a samu shi ma kamar kwata kamar yadda aka samu aya. Shi ma sai mu motsa shi sosan gaske ya shiga cikin sauran guraren ko'ina. Saboda zuwa wajen niƙa, in aka je wajen niƙa ba sai an sha wuya ba, zai riƙa fita garin saboda kun san garin maiƙo yake yi ai. Danƙon aya ga maiƙon gyaɗa ga na riɗi sai ka ga duk ya haɗu yayi maiƙo yayi maiƙo. Abin da yake taimaka mai ya fita garin waken suya da kuma garin wannan plantain ɗin da kuma na shinkafa in ta bushe sosai da kuma alkama su ne suke taimaka masa ya fita. Da ba haka ba maiƙo zai mai sosai. To bayan nan gashi nan dai kuna gani haɗi dai yayi nisa. Alhamdulillahi haɗi yayi nisa kamar yadda muke ta haɗawa tare da ni da ku. Kar dai ku mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa. Daga nan gurin kuma sai mu kawo hulba kenan, fenugreek, sai mu zuba ta ita ma inda so samu ne sai mu samu kwata ita ma. Kar ta yi yawa, idan ta yi yawa za ta ɓata abin ita ma tana saboda akwai ɗaci. Kun san tana da ɗaci to amma aka zuba kamar kwata to bata isa ta rinjayi wannan garin ba, za ku ji kamar ba ita. Duk da dai za ta riƙa yin ban tsoro a lokacin da aka niƙa. In za ka ɗanɗana garin za ka ji ɗacinta, za ka fara ji first. Shi ne first abin da za ka fara ji. Tana yin ban tsoro. Ta nuna kamar za ta fi ƙarfin abin, to in aka zo aka dama kuma sai ka neme ta ka rasa babu. Eh, sai ta ɓace a ciki. Kun gani? Duk motsawa da nake za ku ga can ƙasa akwai shinkafa bata ida motsuwa ba. To yana da kyau ace an juya shi sosai, in kuma a babban abu ne duka za a iya haɗe su sai a sa hannu biyu a juya duka gabaki ɗaya. Amma abin da dai ake nema dai kawai ya kasance ya motsa ko'ina. In sha Allahu ta'ala gashi nan mun zuba dai abubuwan mu, muna faman dai kuna lissafawa. Yauwa. Ga su nan dai abin da ya kusan rage mana dai kawai za mu zuba wataƙila bazar ƙwaila ko yaya ne, ba dole sai da yawa ba. In a rabin tiya tiyan ne da kamar yadda muka lissafa haka za ka ɗan samu kamar kifi uku sai ka zuba shi a ciki. Kun gani aka rairaya shi saboda shiga inji. Ga danƙon bazan ƙwaila kuma ga danƙon waɗancan abubuwa sai a zuba su a ciki. To alhamdulillah kun ga yadda ake yin haɗin wannan sabaya sabuwa kenan kafin mu kawo maku wata kalar kuma. To wannan ita haka ake haɗin ta bi iznillahi ta'ala. Yanzu sai a ɗauke su kawai direct, babu inda za a iya tsayawa sai inji.
Idan kana da inji ne blender gare ku sai ku iya niƙawa, ko kuma a kai babban inji shi kenan sai ya niƙa. Kun ga irin haɗin da gashi nan komi ya fito in ka tsaya tsayin daka ko ka tsaya tsayin daka za ku ga komai gari nan ga mene ne komai ya fito ya yi gwaro-gwaro. Kun ga wannan haɗin wallahi akwai daɗi. Billahi azimu akwai daɗi. Lokacin da aka kaɗa aka sa madara kamar yadda za mu gani nan gaba za mu kaɗa yanzu tare da ni da ku kun gan su. To ba za a tsaya nan ba, ya kamata a ce an sa karamfani saboda ƙanshi ko yaya ne. Kun gani da madaidaicin karamfani isasshe gashi nan dai sai a sanya shi saboda ƙamshi. Amma kar a sa shi da yawa saboda zai iya sa kunun yayi baƙi ko kuma sabaya ta yi duhu. Ba kuma haka muke buƙata ba. Kun gan shi gashi. Komi yanzu ya riga da ya haɗu. Babu abin da ya rage kawai sai aka yi niƙa. To kafin ka ce mi yanzu an riga an ɗauke shi an kai shi wurin tahuna ko kuma injin da zai niƙa mana wannan kayayyaki kayan haɗi namu. Kun gan su. Kar dai a mance da yi mana subscribe kuma a latsa alamar ƙararrawa don gobe ma a gama mun zo da wani sabo saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kar a manta a yi subscribing, a yi liking, a yi share duka duka kowa a yi. To daga nan gashi har an niƙo shi. Wannan kun ga yanayin garin ne wanda aka riga aka niƙa na sabaya ɗin gashi. Kun gan shi nan. Sai ƙanshi yake saboda an harhaɗa masa abubuwa kala kala. Wallahi ba ku ji ƙanshin da yake yi ba. In kuka haɗa kuma za ku ji. To kuma ga madara sai muka tanadi madaran mu a gefe. Saboda dama za mu yi mu sha tare da ku za mu sha in sha Allahu. Kuma ga zuma wanda za mu yi amfani da ita kamar yadda aka saba sanin cewa dole sai da zuma. To in aka tashi dai kamar yadda kuke gani ana ɗiban cokali uku ne kawai. Cokali uku ake ɗiba kullum. Yauwa wannan zuma ce amma fa ba dole sai wannan zuman za ku yi amfani da shi ba. Duk zuman da kuke da shi za ku iya yin amfani da shi ma damar ba shi da haɗi. In kuma ba ka shan zuma sai ka sa suga. To gashi kun ga cokali ɗaya. Yauwa cokali biyu. Yauwa gashi cokali uku. To yadda ake dama shi duk da dai nan ba mu nuna ba, za a iya dama shi ne kamar yadda ake dama kunu ko kuma a zuba shi a cikin tukunya a zuba cokali ukun sai a ɗan zuba ruwa sai a ɗan ɗora saman garwashi sai a ɗan motsa shi ba sai ya dafe sosai ba kawai sai a sauke kun gani. To haka ake yi sai a sauko a juya shi. Kun ga nan cokali uku ne gashi nan wanda muka zuba. Har mun riga mun dama shi. Me ya rage za mu yi sai mu zuba madaran mu yadda muke buƙata. Babu adadi yadda kake so haka za ka zuba madararka yadda kake da ita yadda kuke da ita enough. Cokali ɗaya ma ka ce za ka sa to sa cokali ɗaya, cokali 10 za ka sa cokali 10. Haka nan zuma iya bakin yadda kake son ɗanɗano. Iya bakin yadda kake da ita isasshiya ko kuke da ita. Haka nan mutum zai zuba. To kun ga wanda nake da akwai sai na yi amfani da ita. Wani lokacin za ku ga baƙar zuma ce muke da akwai kuma da ita muke yin amfani. To ni nake da wannan sai na ce kawai bari in yi amfani da wannan sai na yi amfani da wannan don in gwada muku yadda ake ko da wace irin zuma ce ma mutum zai iya zubawa. Sai na ce ni ma bari in ɗanɗana in fara sha muku. Alhamdulillah in fara sha muku in ji ya lamarin yake. To alhamdulillah kun gani na zuba isasshiyar zuma ta. In na ɗanɗana ma na ji bai yi ba zan iya ƙarawa. To a wannan lokacin ne mutum sai ya motsa kuma. Sai a motsa shi ya motsu iya motsawa. Ya haɗa jikin shi sosai za ku ga yayi fari yayi ƙarƙar kun ga ya fara canzawa. Kun gani yana canzawa a hankali. A hankali yana canzawa. Wannan abun ma ba don ƙiba don daɗi ma don riƙon ciki. Mutum yayi tun safe ka sha kafin a ci abinci ka sha. Wallahi ji za ka yi dum dum. Dum dum za ka ji ka. Za ki ji kin yi dum dum kuma ta da komaɗa cikin sati. Za ki yi dumur dumur. Da yardar Allah ki ga fatarki ta yi narai narai. Ta yi shar shar. Dan Allah a daure a riƙa yin irin waɗannan abubuwan don a gyara jiki. A kullum ta Allah ana sha su ɗayan ana buƙata. Kun gani na ɗan ƙara zuma ne. Allah ya sa mu dace kuma muna godiya da subscribing ɗinku da liking ɗinku da kuke mana. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Muna godiya Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Ma'assalam.